Sai na tarar da gawawwaki an yi daga-daga da mutane, don fasinjan ma kasa kalla.
Kullum sai an kashe mutane, aikin da bai wuce wata ɗaya ba an gama shi, amma kullum sai an kashe mutane. Yanzu ga bayin Allah nan guda a kwance, mata da ciki da mijinta da an
Sun mutu ba kyan gani abun. Sun mutu ba kyan gani a nan kan bypass Kagoro by Express.
A daren Talata ɗin nan na 2026 aka samu wani mummunan haɗari a nan Kagoro by Express a garin Kaduna, inda aka samu tirela na Dangote inda ya je ya take wasu miji da mata, inda nan take suka rasa rayuwarsu, wanda aka bayyana cewa fa sun kai ziyara ne a nan Kudandan da ke Nasarawa, wanda ana tunanin kamar 'yan kurman mashi ne, amma fa Allah ya anshi rayuwarsu nan take. Wannan lamari fa ya tasowa da al'umma hankali ƙwarai da gaske na wannan mummunan haɗari da aka samu, ya samu ma cikin daren nan muka isa wannan gurin, muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umma, ga ma yanda suka yi jawaban abubuwan da ya faru da kuma abubuwan da suka gani, ga ta bakin su.
Sunana Malam Ali tsohon soja. Muna nan muna aiki da mashin, muka tarar aka ce mana ga can tirela ta take mutane guda uku akan mashin akan bakin bypass. Mace ce da goyo a baya kuma da mai tuƙi guda ɗaya.
To sun mutu ne?
Sun mutu ba kyan gani abun. Sun mutu ba kyan gani a nan kan bypass Kagoro by Express.
Me kiran ku da hukumomi? A lokacin da abin ya faru kuna gurin, yaya ma wani abu ya faru?
Eh, su masu mashin suna gaba, tirela na baya, ta zo ta ture su, ta take su, ta wuce.
Amma ta tsaya ko bata tsaya ba?
Bata tsaya ba, ta ci gaba da tafiya, ta nike su ta wuce, abin ba kyan gani.
Wata mota ce?
Mota ce ƙirar Dangote, ta wuce wurin.
Motan waye?
Mota ƙirar Dangote ce.
A ciki me ta kwaso?
Eh to, bara mu iya sanin ko me ta kwasa ba, amma ta wuce.
Koko me faru?
Eh?
Gudu yake koko me faru?
Eh to, gudu suke mana, gefe ɗayan da aka gyara ne su da ɗayan kuma an san an shigo cikin gari, an shigo cikin jama'a, ba sa ɗaga kafa, haka suke wucewa gagagaga nan wurin a kuje. Kuma a tsakani ga Allah muna kira ga hukumomi, tsakani ga Allah su sa ido akan wannan titi, domin ana ɗaukar rayukan mutane da jinanansu a nan wurin ba ƙaƙƙautawa kullum, kuma ba a saurara wa titin. Kuma jami'an tsaron da ake turowa, a tsakani ga Allah suna mai da hankali ne. A tsakani ga Allah muna kallo akan na goro, na goro suke.
Sunana Aliyu ba zai gagara ba. Wani tiran trailer ne yanzu nan ya buge wayansu mu mace da namiji a mashin, kuma bai tsaya ba, ya tafi da gudu, amma an bi shi kawo an kamo shi. Mutane biyu ne, mace ne da namiji, mata da miji. Tsakani ga Allah abin bakin gani, dan kwanyan ɗaya ma gashi an tsallako shi a nan tsallaken titi, an kawo an hada kwanyan ta ragargaje, ƙafafuwan gaba ɗaya sun abun nan, sun taka cikin su gaba ɗaya. Su suna kan mashin ne, kuma suna kan hanyar tafiya ne, shi kuma direban ya biyo hanyar kawai sai ya take su. A yanzu ba wani jami'an tsaro ko ɗaya a wurin, jama'a ne kawai muke zata abin nan.
Sunana Alhaji Tanko Ahmad. Gaskiya abin da ya faru a nan ban ji daɗinsa ba. Tirela ya taka mutum ya wuce, amma ba a kama shi ba sai a kawo. Mutane biyu fa, mace da namiji, suna kan mashin. Ya take su ya wuce, ya raga-raga da su, ƙwaƙwalwa ya fito waje, hanji ya fito waje, koda ta fito waje, amma komai ya fito waje. An kai awa ɗaya jami'an tsaro ba su zo nan wajen ba. Saboda Allah ba wanda ya zo, kuma 'yan sanda na bakin ruwa ba su zo ba. Saboda Allah ana bakin ciki, wannan ai bai kamata ba. Saboda Allah, inda wani abu ne ya faru na wani abu da yanzu sun zo, amma da yake wannan abun, kai, Allah dai ya kiyaye, Allah ya kare mu.
Sunana Awwal Ɗayyab. Tsakani da Allah abin da ya faru a gabana, na ɗauko fasinja zan shiga wannan layi na Danaba. To kafin in shiga layin nan sai na ga ba ma kowa, ni sanda na wuce wajen sai na tarar da gawawwaki.
An yi daga-daga da mutane, don fasinjan ma kasa kallaye ba da zuciyoyinsu da kwanyarsu duka, mu ba mu ma gane ma waye ba, su wane ne ba. To tsakani da Allah muna kira ga hukumomi, wannan titi in ba za a ɗau mataki a kan shi ba, ranar na haka aka kashe wa'ansu a Kabala Road, mutum uku aka kashe a Kabala Road. Ya kamata in da hukuma ba za ta gama titin nan ba, gwamnati ba za ta gama ba. Mun gaji da kashe mana mutane, kuma 'yan tirelolin nan suna mana wulakanci. In a wuraren kudu ne, Enugu, ba sa haka. Ni kaina akwai ranar da wallahi tallahi malam da kyar na sha, da kyar na sha a wurin nan, saboda me? Sun yo kaina za su taka ni, haka na tsallake mashin ɗin nan na batta. Saboda Allah sun kashe mutane ba a san yawansu ba. A ce kana tafiya kai daga daga da mutane ka gudu, wallahi malam zuciyan mutanen nan, ni ina ga yau ba zan iya bacci ba ma wallahi. Tsakani da Allah a kudu ba sa wannan abu. Mutum na haura gadon Murtala zaka ga hankalin shi ya dawo jikin shi, amma mu sun raina mu saboda suna ganin Hausawa ne yan uwansu. A ce mutum U-turn ne nan wajen, amma mutum ya taho baya daga kafa.
Yankin da garuruwa kusan duk arewa, hanyar nan tana da mahimmanci sosai, amma gwamnati ba san mahimmancin hanyar nan ba. Al'umma muna da mutane sama da 100,000 nawa a cikin garin nan, kullum sai an kashe mutane a hanyar nan. Me yasa ba za a zo a gyara ba? Wannan aiki ne aikin da za a yi a wata ɗaya, amma ya gagara. Kullum sai an kashe mutane, aikin da bai wuce wata ɗaya ba an gama shi, amma kullum sai an kashe mutane. Yanzu ga bayin Allah nan guda a kwance, mata da ciki da mijinta, da an take su, da an take su. Aikin da bai taka ya karya ba.
Sunana Sani, yauwa. So gaskiya na zo nan wurin don abin da ya faru. Muna tare da wannan abokin tafiya na annan. So ko muga kwan ya fashe, mai mota ya riga ma ya tafi lokacin. Wannan ya tattara abubuwa da ya tattara, ya rufe, yasa aka samu ganye aka rufe su.
Sai dai an samu zuwan jami'an tsaron 'yan sanda daga baya gurin ƙarfe 11 da minti 20 da suka iso wannan guri suka kwashi wannan gawan. To sai mu ce dai Allah ya ji kan wa'anda suka riga mu gidan gaskiya, kuma Allah ya kare mu da kariyarsa. Ƙarshen watan kenan, Abubakar Halidu Mafa.